Dalilin so. A dalilin so.
Ah, Ishak. Sannu mana Ishak. Taso, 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 taso. Ah, ni ko dama ina so in tambaye ka. Wai tsawon wane lokaci kuka kai tare da Abdul Jalal?
Eh to gaskiya mun jima da shi don tun muna 'yan yara, don tare muka yi firamare da shi, sannan kuma a nan ma kuma gashi muna the same class.
Ishak, mutum mugun ice ne. Ka sani cewar makashinka yana gindinka. Babu wani abu da zan gaya maka, amma ka sa ido sosai tsakanin Abdul Jalal da 'yar uwarka yayarka Malama Usaina. Idan ka zai gane ma. Alaƙar ta wuce ta tsakanin ɗalibi da malama. Don haka idan baka yi gaggawar ɗaukan mataki ba, to za su ban maka abun kunyar da zai ta bibiyar ka tun daga nan har jami'a. Ka tuna abin da ta yi masa yau a aji, yadda ta fifita shi fiye da sauran ɗalibai, kuma har ta kira shi zuwa ofis. Sannan abin da nake so da kai shine ka lura da duk wani bakon abin da ya samu tunda kuna tare da shi, sannan sai ka yanke hukuncin magana da na gaya maka.
Ba hakan ba, alaƙar mu ta zarce batun zargi, ba zan rufe ba.
A dalilin so ana yaƙi a fidda rai.
Abokina, ai tun ɗazu nake ta neman ka. Wai shin wace iriyar kyauta anti ta baka? Gaskiya idan kuɗi ta baka dole ne zaka bani ni ma nawa ka san, saboda ka san tare muka yi assignment ɗin nan da kai. Kuma ni ne binciko mana komai a Google, amma sai gashi kafi ni maki. Alhalin komai iri ɗaya muka yi ni da kai.
Ni wallahi ba kuɗi ta bani ba. Waɗansu textbook ta bani sababbi guda uku. Ban karɓa ba, na ce da ita ta ajiye su tukunna, zan karɓa wani lokacin.
To saboda me ka ƙi karɓa?
So nake gaba ɗaya ajin mu amfana. Duk lokacin da za ta yi mana wani topic sai na zo da su.
Ito idan ka yi hakan ma normal, ka kyauta. Wallahi anti tana bani mamaki.
Mamakin me fa?
Yanda na ga tana ririta ka a cikin 'yan kwanakin nan fiye da kowa a cikin wannan aji namu.
Ba haka ba ne, ai ta ɗauke ni ne tamkar kai. Tunda tun muna yara muke tare da kai, saboda ta san na iya English, shi yasa take kyautata mu.
Gaskiya ne. To ni zan ƙarasa laburare ne, ko za ka tashi mu ƙarasa tare?
A'a, akwai littattafan da zan yi amfani da su, sai na je na ɗauko su a aji.
To shikenan, sai ka ƙaraso. To shikenan, sai ka ƙaraso.
A dalilin so ana yaƙi a
Banda rainin hankali da wulaƙanci, ya zai so yayata? Tazarar mu da ita fa ya kai shekara 7.
To ai wannan ma rainin hankali ne, ya rasa wacce zai soyayya da ita sai yayarka. Dole ne mu ɗauki matakin gaggawa a kansa.
Abin da ya sa ban ɗauki wani mataki ba, saboda bai taɓa nuna min cewa iya santa ba, bai taɓa furta wa kowa ba. Kuma dama Malam Bashir shi ya gaya min dukkanin abubuwan da suke faruwa. Yanzu ma ya ce min in binciki Abdul Jalal don akwai wata kyauta da Anti Usaina ta bashi. Ni kuma ban ga komai a hannunsa ba. Na tambaye shi ya ce wai littattafai ta bashi. Ina zargin cewa akwai abin da ta bashi kuma iya cikin jakarsa.
To ai wannan mai sauƙi ne, ka bar ni da shi, zan san yadda zan yi in ɗauko abin da ta bashi.
So ana yaƙi a fidda rai. A dalilin so rayuwa ta kan canja launi. A dalilin so.
Jalal, dan Allah ka yi haƙuri, tuntuɓe ne na buge ka, ban sani ba.
Ba komai Ado, kai dai kawai ka rage tunanin zuci. Tafiya kake yi fa, kana kallon ƙas, baka kallon gabanka.
Wallahi gaskiya ne, rayuwar ce sai a hankula. Allah ya mana magani, sai an jima.
Yawwa Abdul, dama ina neman ka. Riƙe nan.
Malama, me wannan?
Abdul kenan. Wannan leda da kake gani agogo ne mai tsada na tanade shi kuma domin naga ya dace in baka shi kyauta.
Malama, a gaskiya wannan kyautar bata kamace ni ba. Saboda amsan tambayar da kika yi mun ba daidai na amsa ta ba.
Abdul kenan. Ai amsar ka ko ka amsa ta daidai ko baka amsa ta daidai ba, ni dai na riga da na yi niyya. Domin Allah ya ce duk wanda aka yi wa kyauta ba a mai da hannun kyauta baya. Ni kuma kai na gani ya dace da kai.
Malama, ai na taɓa ganin Ishak da wannan agogon sau ɗaya. Ya za a yi ki bani abin da kika bashi?
A'a, ai ni ban taɓa baiwa Ishak wannan agogon ba. Sai dai in gani yayi a gida ya ɗauka ya saka. Yi masa kashedi na ce kada ya ƙara kai hannunsa kan agogon nan domin ba don shi na siya ba, don kai na siya. Ka je ka sa abinka, ka kwantar da hankalinka.
Malama, kin sani cewa Ishak abokina ne kuma aminina. Ba kya tunanin idan ya ga wannan agogon a hannuna alaƙarmu za ta iya lalacewa? Ba kya tunanin zai iya zargin akwai wani abu tsakanin na da ke?
Abdul, halakar da ke tsakanina da kai ba zargi ba ne, soyayya ce. Idan baka sani ba, yau na furta maka. Ina matuƙar ƙaunar ka, shi sa duk abin da masoyi ya wa ɗan uwansa masoyi, ai ina ga bai faɗi ba ko?
To ki sani cewar idan har Abdul ya ƙetare dokokina, to zan iya salwantar da karatunsa.
Malam Bashir, ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya auri Nana Khadija tana gaba da shi a shekaru. To dan na ce ne ina son Abdul duk da na girme shi, ai ba aibu ba ne. Kuma ka sani ina da ikon da zan salwantar da karatun Amira. Idan kuma kana ganin haka, ni da kai mu zuba mu gani. Dan halakka fasa.
Good. Ado, ta ya ka samu nasarar sato wannan jakar tasa?
Na'am. To ai ba satowa ne ba.
To, muga jakar. Da Allah can babu komai a ciki. To ina kyautar da Anti Usaina ta bawa Abdul Jalal?
To ai kana rabuwa da shi na je na sato jakar. Sai dai in kafin na je ya ɗauki abin da ke cikin jakar.
Ni fa da idona na ga lokacin da ya ɓoye abin a cikin jakarsa. Lokacin da na tunkaro shi, to tabbas ɓoye kyautar yayi. Lokacin da ka ɗauko jakar tasa baka biya ko ina ba kuma baka haɗu da kowa ba?
Eh, na je toilet na yi fitsari. Kuma a ƙofar toilet ɗin na ajiye jakar sannan na fito na ɗauka.
Lokacin da ka fito daga toilet ɗin, Za ka ɗauki jakar, baka ga giftawar kowa ba?
Eh, na tuna. Na ga Amira ta gimla ta wajen ta nufi class.
Shashasha ne kai. Amira ce ta sace kyautar a cikin jakar Abdul, kai kana can baka sani ba. Wato kenan ita tana bibiyar duk abin da muke shiryawa akan Abdul. Babu komai, ni na san abin da za mu zo mu tafi.